Jong-un kenan, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, wanda ake wa laƙani da Fir'aunan wannan zamani. Duniya ta san irin halin da 'yan ƙasarsa suke ciki na tashin hankali da uƙuba. A cikin bidiyon mu na yau zan ba ku labarin wannan ƙasa da kuma dokokinsu guda tara da za su iya jefa mutum zuwa halaka, a kashe shi har lahira. Sai dai kafin nan zan yi amfani da wannan dama domin in yi wa masu kallo barka da zuwa wannan channel mai albarka ta Bash TV Hausa. Channel ce wadda ta shahara wajen kawo muku labaran duniya da kuma abubuwan al'ajabi. Idan har kai masoyi ne ga irin waɗannan shirye-shirye, ka taimaka ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu akan kari. In kuma kana kallon mu daga Facebook ne, ku taimaka ku danna follow, sannan kuma ku yi like, ku share, ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section. Koriya ta Arewa ƙasa ce wadda gwamnatin ƙasar kaɗai ke juya ta, mabiyanta kuma suna cikin hali na ko in kula. Ba su da aiki sai musu ladabi da biyayya da kuma bautata musu a cikin kowane hali. Ga kaɗan daga cikin dokokin ƙasar da saɓa su yakan jawo ɗan ƙasa ya faɗa cikin hatsari, wani lokacin ma har ta kai ga an yanke wa mutum hukuncin kisa. Doka ta farko: haramta jin waƙoƙi ko kuma kallon fina-finai ko kuma kallon gidan talabijin na ƙasashen ƙetare. A shekara ta 2015 ne Kim Jong-un ya umarci masu sai da kaset na waƙoƙi da kuma faifan CD na fina-finai cewa ya haramta jin waƙoƙin ƙasashen ƙetare ko kuma kallon fina-finai, kai har ta kai ga kallon gidan talabijin ma ya haramta, musamman Amerika. Duk ɗan ƙasar da ya burus da wannan doka, hukuncin kisa ne, za a kai shi gidan yari ya ƙare rayuwar shi na har abada. Doka ta biyu: an haramta kai kira zuwa wata ƙasar. An samar da ita wannan doka ne a shekara ta 2007 bayan an yi ma wani mai kamfanin wayoyi da ke ƙasar kisan gilla a gaban mutane sama da mutum 150,000 da zargin cewa ya yi kira da wayoyi 13 a wata maɓoya da ke ƙarƙashin kamfaninsa. Ta inda aka gano sa aka yanke mashi wannan tsatstsauran hukunci. Ƙin ganin martaba ko girmama shugaban ƙasa ka iya jawo maka hukuncin kisa. Duk matsayinka a wannan ƙasa, daidai da gyangyaɗi idan ka yi a wajen taro kuma shugaban ya halarci gurin, to hukuncin kisa ne a gare ka. An samar da wannan doka ne a shekara ta 2015 a inda sojoji suka harbe shugaban tsaro na wannan ƙasa don yana gyangyaɗi a cikin taro kuma shugaban ƙasar ya halarci gurin. Doka ta huɗu: hukuncin shafi dangi. Shi wannan hukunci akan yi shi ne a duk inda ɗan ƙasa ya yi laifi. Za a haɗa da kakannin kakanninsa idan suna raye, da kakanninsa da kuma iyayensa, a haɗa da matarsa da 'ya'yansa gaba ɗaya a musu hukunci, a kai su gidan yari ko kuma a kulle su. A wajen gwamnatin ƙasar, yin hakan shine zai hana ɗan ƙasa laifi ko kuma niyyar yin hijira ya gudu ya bar ƙasa. Doka ta biyar ita ce aski. Gwamnatin ƙasar ta ware aski kala 28 da 'yan ƙasa za su iya yi. Mata na da 18, maza na da 10. An samar da ita wannan doka ne a shekara ta 2013 don hana duk wani ɗan ƙasa kwaikwayon askin shugaban ƙasa. Kuma suna amfani da shi wannan launin aski ne domin su ware mace mai aure da mara aure. Mai aure za ka ganta da dogon gashi, mara aure za ka ganta da gajeren gashi. Doka ta shida: kai kujeru makaranta. Duk yaron da yake so ya yi ilimi ko kuma iyayensa suke so ya ilimi, dole su nemo masa kujerar zama da teburin ɗora littattafansa. Wannan doka ce da shugaban ƙasa Kim Jong-un ya kafa kuma babu wanda ya isa ya saɓa ta. Doka ta bakwai: babu addini a ƙasar. Duk wanda aka kama da Bible ko Kur'ani ko wani littafi na wani addini, hukuncin kisa ne a kan shi. Ita wannan doka an samo ta ne a shekara ta 2014 sanadiyar kama wani ɗan Amerika mai suna Jeffrey Fowle. Dalilin kama shi shine ya manta da Bible ɗinsa a gidan cin abinci. Aka kai shi gidan yari na wata 5. Daga lokacin ne duk wanda aka kama yana wani addini na Musulunci ko na Kiristanci ko wani addini na can daban, hukuncin kisa ne a kansa. Doka ta takwas: ba a zubar da shara a wannan ƙasa. Dalili kuwa shine ƙasar ba sa yin taki kuma ba sa siyan taki daga ƙasashen ƙetare. Shi yasa Kim Jong-un ya kafa musu dokar cewa kowane gida akwai wani adadi na ton ɗin taki da za ku kawo duk ƙarshen shekara. Shi yasa duk dattin da 'yan gida suka tara sai dai su ajiye a cikin gidansu, su haɗa da kashin da suka yi gaba ɗaya a kai wa gwamnati. Idan har kuka gaza kawo wannan adadi na taki da gwamnati ta ƙa'idance muku, hukunci ne mai tsanani, hukuncin da ake kira da hukuncin shafi dangi, da kai gaba ɗaya da 'yan uwanka za a haɗa a muku hukunci mai tsanani. Doka ta ƙarshe: ba a zaɓe a wannan ƙasa. Zaɓe ɗaya ake zuwa a kalla lokacin da Kim Jong-un zai saka takardar zaɓensa a cikin akwatin zaɓe. Bayan shi babu mai zaɓe, ba kuma wanda ya isa ya ce zai je ya yi zaɓe. In ko ka sake ka ce za ka yi zaɓe, hukuncin kisa ne a gare ka. Mafi yawanci hukuncin laifukan su gaba ɗaya kisa ne, ba su mai da ɗan adam komai ba, ana kashe su kamar kiyashi.
Shin tambaya ɗaya a gare ka, za ka iya zama a wannan ƙasa ko da na sati ɗaya ne? So wannan da yana nuna cewa a duk ƙasar da ka zaɓi kanka ko kuma hali da ka tsinci kanka, ka kasance mai gode Ubangiji. Duka duka dai anan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har wannan bidiyo ya burge ku, ku taimaka ku mana like, ku mana sharing, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section. Kar ku manta ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu akan kari. Ni ne naku Bash, har kullum nake cewa mu haɗu a bidiyon mu na gaba.